Wata sabuwa: wani ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya cire tsoro, ya yi kaca-kaca da malamin addini da kuma mabiyansa. Idan ba ku manta ba, cikin satin da ya gabata, shugaban ƙasar Nijar Janar Tchiani ya dakatar da wasu malamai wanda ake zargin lalle suna da hannu a ta'addanci. Ana zargin kuma wasu da cewar za su tada husuma a cikin ƙasa. Kamar dai yadda shi wannan ɗan ɗariƙa ya bayyana, ya nuna cewa duk inda ka ga ana rigimar addini tun daga kan Najeriya, Nijar, Mali, Ghana da sauran ƙasashen duniya, ya ce lalle wa'innan masu ƙarya sunna lalle su ne suke tada wannan husuma. Inda ma har ya bada misali, ya ce yanzu ka duba ka ga irin rikicin da ake yi na Boko Haramun, musamman a jihar Borno, inda ya ce lalle wa'innan mutane su ne suka kawo wannan rikici na addini. Ko da wani lokaci, kamar dai yadda mutane suke fitowa suna faɗa, za ka ga ƙungiyar Izala ta fito ta soki ɗariƙa, ɗariƙa ta fito ta soki Izala. Idan kuma kai bin diddigi, duka dai addinin Allah ɗaya ne, kowa dai Allah yake bauta mawa, amma kuma sai ka rasa ya ake yanzu addinin ya dawo son zuciya. Za ka ga duk wanda lalle kai ba ɗan ɓangaren sa bane ba, za ka ga ya fito yana zagin ka, yana cin mutuncin ka, wanda kuma kowa san cewar lalle hakan ba daidai ne ba, domin babu inda aka ce yanzu a addinin Musulunci ka fito ka ci mutuncin wani. Lalle a addinin Musulunci ko da wani lokaci, kamar yadda malamai suke faɗa, yau lalle shi addini nasiha ne, sannan kuma tunatarwa ne ba, amma kuma za ka ga kwata-kwata mutanenmu yanzu ba su ɗauki wannan karantarwa ba. Kowa sai ka ga da ya samu dama, Allah Allah yake ya fito ya ci mutuncin ɗan uwansa. Abin da ke faruwa kenan, domin yanzu wayannan malamai wanda aka dakatar tun a kwanakin baya, dama mutane suka fito suka fara kiraye-kiraye akan shugaban ƙasar Nijar ya dakatar da su, saboda irin wayannan abubuwan da suke lalle ba abubuwa ne na daidai ba. Amma kuma a wannan lokaci shugaban ƙasar Nijar bai ce komai ba, sai dai wannan karan da ya ga abubuwan lalle sun fara yawa, da dalilin da yasa kenan ya dakatar da wayannan mutane. Sannan kuma duk wanda ya yi taurin kai daga cikinsu, ina tabbatar jami'an tsaro za su kama shi su kulle shi. Idan ba ku manta ba, cikin watan da ya gabata an dakatar da wani babban malamin addini a ƙasar Burkina Faso, wanda shi ma wannan malamin addini lalle ana zargin sa kai tsaye shi ma da ƙoƙarin tada fitina, domin lalle shugaban ƙasar Burkina Faso lalle shi ma a wannan lokaci ya kafa wasu dokoki lokacin sallah, inda ya ce lalle in za a yi sallah kar a sake a yi ta kan hanya, sannan kuma kar a gina masallatai akan hanya. To sai dai irin wannan kalamai da ya faɗa wannan babban malamin addini, to shi fa abin bai mai daɗi ba, inda ya ce lalle a hakan ba daidai ne ba, kuma ba a isa a hana su su addini ba. Inda wannan malamin addini, ganin cewar yana da tarin mabiya a wannan ƙasa, yana ganin cewar yanzu ya riga ya ƙarfin da zai iya bugawa da gwamnati, wanda kuma a ƙarshe bacin ya wannan kalamai, take yanke shugaban ƙasa ba izini lalle a kama wannan malamin addini, tunda yana ganin cewar yanzu ya da wani ƙarfin da cewar lalle zai iya kara da hukuma. To sai dai kuma bayan an kama addini, kamar dai yadda ake zargin sa, sai abin ya tabbata, inda kuma mabiyansa suka ɗauki makamai, inda kuma suka zo suka tare titina suna ƙone-ƙone, suna ƙoƙarin su shiga gidan yari su kwato wannan malamin addini. To daga nan kuma a ƙaro jami'an tsaro, sojoji masu tarin yawa, inda aka ce lalle su tunkari wannan 'yan zanga-zangan su fito na fito da su, inda kuma Allah ya ba jami'an tsaro sa'a, a ƙarshe suka fi ƙarfin wannan 'yan zanga-zanga, wanda a wannan lokaci dukkanin su aka kama su. Kowa dai ya ga irin abubuwan da ya faru, inda aka ci gaba da yaɗa faifan bidiyon su a kafafen sada zumunta, wanda a wannan lokaci lalle aka ce za a tirsasa musu sai sun yi aikin soja, ko suna so ko ba su so, tunda abin da aka kafa hujja da shi shine lalle su suna da ƙarfin da za su iya fitowa lalle su faɗa da hukuma. To duk mutumin da aka ce yanzu yana da irin wannan ƙarfi, to lalle kaga kuwa ya kamata a sa shi training ɗin soja ne, saboda lalle za a ci amfaninsa matuƙa a ƙasa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Za ni yi magana akan waɗanga mutane. Wanga Hazam, wanda kowa in kana bibiyar shi ka san dan tada hasumiya ne, shi ne ke dawo ta hawarizanci. Duk kowa kafiri ne, kowa kafiri ne, kowa kaza ne. Babu shi bisa dokar karantarwar Annabi Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya ma Annabi Muhammad, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana." Ka kira zuwa ga hanyar Allah da mau'izatin hasana, kyakkyawa. Shine shi abubuwan da shike na kafirta mutane, cin mutuncinsu, shine hasana, shine hasana, kuma shine hikima. Kaga bai da alaka da su, don haka bai da alaka da sunnan manzon Allah. Bahawarije ne. Sannan wannan yaro ya zo shi na son shi rudar da hankalin mutane jahilai iri ne.
Ana taba malamai, in kasa tana taba malamai ba za ta kwanta lafiya ba. Ko an taba su gaba a kasashen Turawa ba su zama lafiya. Malamai a cikinsu, su Amurka, su Isra'ila da ke cin babbaka su a duniya, me ya same su? Su ba su tabi malamai? Malami na Allah ba a tabi, amma malamin da duk ya zan shaidan, wannan dole a taba shi, ba abin da za a yi. Don haka wannan jahilci, kun jima kuna rudar da kwakwalen mutane. Munafiki yayi munafurci, a zo a yi mai magana ko a kama shi, ku ta ihu an taba musulunci, bai kamata ba ana taɓin malamai. A bai kamata wani malami shaidan shi jahili ne da ya zan walakantacce jefe da garfin rahama Allah. Wane ne kafiri wanda ya fi kafirci? Fir'auna. Shin Allah da ya tura masa Annabi Musa, ce mai yayi ka zo kai ta ce mai zindiki, kafiri, mushe, kaza? Allah ya ce mai izhab ila fir'auna innahu tagha wa qula lahu qawlan layyina aw yatazakka aw yakhsha, aw yatazakkaru aw yakhsha. Don shi wa'azantu ko shi ji tsoron Allah. To Allah bai ce mai ka je ka ce mai kafiri, zindiki, kaza kaza. To ku haka kuke kira kenan. Don haka karya ne zancen kuna kitabu wa sunna, wannan karya ne, karyar sunna kuke yaudarar da jahilai irin ku. Ka zo kana cin mutuncin mutane, wa ya tilasta ma? Babu tilas ga addini. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Kenan in ka shiru dan kanka, in ka kafirta don kanka, kai menene an naka? Wa'azantarwa. Mutane mu ji tsoron Allah. Allah ya ce, Annabi ya ce, amma ba za ka kama sunan mutum ka ci mutuncinsa, ka ce musulunci kake, karantarwa Annabi kake, karya ne. Babu annabi mai da ke cin mutuncin mutane, ba annabi wanda ke zagin mutane. Annabi akhlaq gare na kwarai, na shiryarwa, wanda duk wanda ya zo shi ya saurare shi, dole shi bi shi saboda kyawun ɗabi'un shi da ma'amalar shi. Yanzu ɗan Izala yana da, kan ka haɗu ɗan Izala, ƙarshen zai raba ka da iyayenka. Wannan shine musulunci? Ya zo ya hada ku husuma yan gari, kafiri, makusirki, dan bid'a, kaza ka alwar shi yana cikin bid'a sundum, yana tafsirin Qur'ani, yana magana a cikin rediyo, yana masallaci da ta gina ba wadda ta saba da ta Annabi, yana shirme, yana tara matan mutane, yana zina da su. Amma sai shi to su ce ma Annabi ya ce, Annabi ya ce, saboda munafurci. Da an taba shi yayi laihi, an ka taba shi, sai ka ya an ce an taba musulunci, an yi kaza. Yanzu shi mai karyar sunna yana da bakin magana, wa ya raba mutane? A da lokacin da ake musulunci na gaskiya, ba munafukai ba su zo ba, ba wani tashin hankali cikin kasashe, a zaune lafiya. Amma da sun ka shigo, ku duba kasashen duniya, duk inda aka tashi hankali, masu karyar sunna nan suke tada hankali. Ka duba su Syria, Yaman da sauransu, irin su Taliban, ISIS, Al-Shabaab, su Boko Haram, su Lakurawa da sauransu, duka da su JNIM da sauransu, su wane ne? Da mi suka adawa? Sunna, kitabu wa sunna. Amma ba su da alaka da su. Littattafai ne na magabatan su wadancan waɗanda ba komai cikin su sai ta'addanci. To su ne suka karantawa, amma ba su samu wannan ta'addanci cikin hadisan Manzon Allah ingantattu, ba su samu a cikin Kur'ani wannan ta'addanci. Littattafan wasu katti ne sun ka sara musu, suna zubar da jinin mutane. Wannan ku san da wannan, matasa, ku san da wannan. Mu waye, ga a rudar da ku da jahilci da sunan musulunci ake, kuna keman musulmai. Kafiri ma ba Allah bai ce ma ka kyamace shi ba. Ku yi mu'amalar ku, shina lakum, Allah ya ce lakum dinukum waliyad din. Ku rike addinin ku. Annabi haka ya ce, kafirai bai zage su ba. Allah ya sabka mai da aya, lakum dinukum waliyad din, ya ayyuhal kafirun, lakum dinukum waliyad din. Haka Allah ya ce. Ku rike addinin ku. Wannan rayuwa ta duniya ba ta hana mu yi mu'amala ta kasuwanci, mu zamna, ka zama makwabcina, mu zamna yi maka kyawawan abin akhlaq, kamar yadda Annabi ya shahara. Ko Bayahude ya yi makwabtaka da shi, sai ya jinjina ma Annabi. Ka mu Yahudawa ka doko ajiyar su, su ba Manzon Allah shi aje musu, saboda kyawun akhlaq na Manzon Allah. Yau dan Izala zaka doki kuɗi ka bashi, dan Izala ayin ka bashi kuɗi zai iya ma kashe ka akan waɗannan kuɗi. Su ne ke kullum rigima akan réseaux sociaux, akan masallaci. Kaga masallaci tsakanin shi da wani ko metir 50 babu. Masallaci ga wani nan ga wani, ana tada sallah ga wanga, ka iya ka bi shi cikin wancan masallaci. Saboda tada husuma, su dai akan shagon nan na masallaci da suke gina da sunan masallaci.
Saboda da shi suke cin abinci, sai sun zagi mutane a ba su abinci. Wannan shine aikinsu, ku san da su.
Jama'a, kun ji bayanan wannan ɗan ɗariƙar Tijjaniya, kuma kun ji irin hujjojin da ya kawo cewar lalle wa'innan mutane su ne masu tada husuma. To amma ko da wani lokaci su ma haka za ka ga sun fito suna zargin ɗayan ɓangaren cewar lalle su ne masu tada husuma. Inda ya ce kuma wannan masallatai nasu wanda suke ginawa, ya ce lalle suna gina shi ne kamar matsayin gurin kasuwa, lalle ba masallaci ne ba, inda ya kira shi da cewar wannan guri shago ne, saboda suna ginawa ne domin kasuwanci. Sai dai Allah shi ne san haƙiƙanin mai gaskiya. Kuma dama ko da wani lokaci za ka ga idan an ce ka samu saɓani da wani, haka za ka ga kai ka fito ka soke shi, ka ce ya laifi kaza, shi ma ya fito ya soke ka, ya ce kai laifi kaza. Abin da ake fama da shi kenan ko da wani lokaci. Kuma za ka ga kowace ƙasa za ka ga ana faman wannan rikici tsakanin ƙungiyar Izala da kuma ƙungiyar ɗariƙar Tijjaniya. Sai dai kafin Izala ta zo, lokacin ɗariƙar Tijjaniya ce, kuma kowa san cewar irin wannan rigingimu na addini ba a fama da su. To amma kuma tun daga zuwan Izala ne mutane suke zargin cewar ita ta kawo wannan fitintunu. Yau wannan ya fito ya ce an yi kaza, gobe wancan ya fito ya ce an yi kaza. Abubuwa dai ga su nan kala daban-daban, da wanda ya kamata a ce an yi da wanda bai kamata ya ce an yi ba, duka su nan suna faruwa. Wanda kuma ko da wani lokaci shi addinin Musulunci yana buƙatar lalle musulmai su haɗa kansu guri guda ne, kuma ba a buƙatar wani ya fito ya ci mutuncin wani. Ko da wani lokaci lalle ana son musulmi ka kare mutuncinsa ne, kar ka zage shi, kar ka ha'ince shi, kar ka bashi tsoro. To amma za ga mutanenmu a wannan zamanin ba haka yake ba. Duk wani abu da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewar lalle kar a yi musulmi dan uwanka ne, to amma kuma za ga mutanenmu kwata-kwata babu ruwansu da wannan. Domin yanzu ko a kafafen sada zumunta nan za ga yaro ne matashi ɗan shekaru 15 ko 20, za ga ya kafe hoton malami, ya fito yana zagin sa, yana la'antar sa haka kawai. Wanda kuma wannan malamin addini za ga ba wai komai ne ya masa ba. Wanda kuma idan an kamo mutum aka ce menene hujjarsa ko dalilinsa na fitowa ya ci mutuncin irin waɗannan malamai, sai ga ba wata hujja da zai kawo mai ƙarfi. A ƙarshe sai dai kaga ya dinga wasu kame-kame na banza, wanda kuma irin wannan kame-kame da zai yi lalle kame-kame ne wanda kwata-kwata kowa san cewar ba za su bashi mafita ba. Babban mafita shine ko da lokaci lalle ka yadda ka zauna lafiya, baka da wata mafita da ta wuce wannan. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai.